Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na huɗu. Sai da ya zo dab da inda hanyar ta rabu gida biyu, ɗaya ta yi kudu ɗayar kuma ta miƙe, kai tsaye ta yi gabas. Hanyar da ta yi gabas ita ce za ta kai shi har zuwa makarantarsu. A dab da gurin tsakanin wasu bishiyoyi guda biyu, wata ƙatuwar bishiyar tsamiya ce mai duhun ganye. A nan ne to Nuruddini ya ga abin mamaki. Yana zuwa inda hanyoyin suka rabu, sai ya miƙe cikin sauri ya bi wacce ta nufi gabas ɗin. Ba zato ba tsammani sai bishiyar tsamiyar da ke tsakanin bishiyoyin biyu ta yi girgiza, sannan sai ta tunkuɗo daga cikin ƙasa, jijiyoyinta a waje tsirara, sannan sai ta nufi tsakiyar hanyar da Nuruddini ke bi ta dasa kanta a hanyar. Nuruddini ya yi turis ya tsaya cikin kaɗuwa, ya kamar ya koma da baya, to amma idan ya koma da baya ɗin ma ina za shi? Jikinsa na rawa sai ya karkata ya bi ɗayar hanyar da ta nufi kudu. Lokaci guda sai bishiyar ta sake tunkuɗewa ta tashi sama, sannan ta sauka a tsakiyar hanyar da ya fara bi ta sake dasa kanta. Nuruddini ya sake yin turis ya tsaya a karo na biyu, sai dai wannan karon lokaci guda ya juya a razane zai gudu. Sai ya ga baƙin labulen duhun nan ya sauko a gabansa daga sama, baƙiƙƙirin babu hanyar gudu. Ga yamma ta yi baƙiƙƙirin, gabas kuma bishiya ta tare hanya. Nuruddini ya juya nan ya juya can, yana neman hanyar gudu. Lokaci guda kuma ƙwaƙwalwarsa na ƙoƙarin tuno addu'a, kowacce iri ce ma. Sai dai rabonsa da riƙe wata addu'a ma tun yana karatun dare a wajen babansa. A daidai lokacin ne wata ƙatuwar mage ta keto da gudu daga cikin baƙin duhun da ya rufe bayansa, ta nufi kan ƙatuwar bishiyar tsamiyar da ta rufe masa hanya. Tana zuwa, sai ta yi tsalle ta haye kan bishiyar. Hawan magen ke da wuya sai bishiyar ta yi girgiza nan da nan ta rikiɗe ta koma wata irin halitta mai zaƙo-zaƙon haƙora kamar kibiya. Gashin kan halittar tamkar ƙayoyin bishiyar aduwa. Halittar tana da kofato, sannan abin mamaki kuma shine dukkan jikinta a lulluɓe yake da gashi kamar tunkiya. Nuruddini ya dubi jibgegiyar halittar ya rufe idanuwansa yana mai fatan dama mafarki yake yi. Sai dai kuma rufe idanun nasa ma bai hana shi ganin ta ba, ya sake buɗe idanun. Har yanzu dai tana nan shirmi a gurin tana duban sa da jajayen idanuwanta masu kamar garwashin wuta. Ban ce da kai kada na ƙara ganin ku a hanyar nan cikin dare ba, ta buga wa Nuruddini tsawa hayaƙi na fita daga bakinta kamar salansar mota. Kai ka fi kowa taurin kai ko? Nuruddini ya tsaye yana kallon ta, yana kuma sauraron ta. Tun abin na bashi tsoro har ma ya soma bashi haushi. Shin baka ji kashedin da na yi maka ba ne? Ban ji ba, Nuruddini ya samu kansa yana mai cewa. Bai san lokacin da kalmar ta suɓuce masa ba, amma ya gama yanke ƙauna cewa wannan ita ce kalmar ƙarshe da zai furta a duniya. Jira kawai yake ya ji ta yi sama da shi ta jefa cikin gwangamemen bakinta mai kamar ƙofar gari. Shiru-shiru bai ji komai ya faru ba, babu kuma alamar motsin komai a dajin, sai sautin zubar yayyafar ruwan da har yanzu bai gama ɗaukewa ba. Nuruddini ya buɗe idanuwansa a hankali, ga mamakinsa sai ya ga hanyar wayan babu matar nan ta ɓace, haka nan bishiyar tsamiyar nan ma ta koma inda take ta zauna. To amma lokacin da Nuruddini ya waiwaya bayansa, sai ya ga har yanzu baƙin duhun da ke bayansa bai yaye ba. Wannan shi ya daɗa tabbatar masa da cewa har yanzu yana cikin haɗari, domin ya san mai zaƙo-zaƙon haƙoran ba ta yi nisa ba da inda yake. Daga inda Nuruddini ke tsaye yana jiyo rugugin aradu jefi-jefi a can wani ɓangare na cikin dajin. Ba a daɗe ba, sai aka sake kwatsa mai wata aradu mai ƙarfin gaske, wannan karon ma har ta fi waɗanda aka yi a can baya tsoratarwa. Walƙiya mai hasken gaske ta biyo bayan aradun. A cikin 'yan daƙiƙun ne to Nuruddini ya fara ido biyu da wata kyakkyawar sura. Walƙiya ta haskaka wajen. Nuruddini ya kai idanuwansa ga ruwan da ke ta gudu a gefen hanyar. A cikin ruwa ne to ya ga kyakkyawar fuskar tana yi masa murmushi. Yau na gamu da gamona, Nuruddini ya ce cikin zuciyarsa. A daidai wannan lokaci sai ya ji wani irin ni'imtaccen ƙamshin turare ya mamaye gurin. Sannan ne to ta bayyana a gabansa, a zahiri kamar an jeho ta daga sama. Fuskar tana sheƙi da annuri, hasken kyakkyawar fatar jikin budurwar shi ya haskaka dajin. Kyawun budurwar ba shi misaltuwa ga ɗan adam. Doguwa ce ba can ba, 'yar shafal-shafal mai tsukakken ƙunduƙuƙi da kyawun girar idanu. Fatar bakinta narai-narai da su jajaye suna ƙyalli, kamar ka taɓa jini ya fito. Gashinta abin kallo da ɗaukar hankali duk wani ɗa namijin duniya. Jarumi Nuruddini, ta ce da shi tana haskaka fuskarsa da tattausan murmushin Allah kashe ni don daɗi. Nuruddini.
Ya dube ta, duban natsuwa, tun daga sama har zuwa kan ƙafafuwanta. Haƙiƙa duk halittar da ke jikin budurwar babu makusa, tun da yake bai taɓa ganin halitta mai kyawunta ba, ko shakka ba ya yi ya san ta ninka Badawiyya kyau nesa ba kusa ba. Ga mamakin Nuruddini, sai ya ji duk tsoro da fargabar sun sake shi lokaci guda kamar cirar ƙaya. To amma fa duk wannan kafin idanun Nuruddini ya kawo ga ƙasan ƙafarta ne. Ko da idanuwansa suka kawo ga ƙafarta, sai duk kamannin sha'awar da ke fuskarsa suka sauya, suka rikiɗe zuwa tsoro da fargaba. Ba wani abu ne ya sa shi jikinsa sanyi ba, sai ganin kyakkyawar budurwar da ke gabansa ba ta da tafin ƙafafu irin na bil'adama, maimakon hakan sai kafta-kaftan kofato irin na giwa. Kai Allah wadan naka ya lalace, Nuruddini ya ce cikin zuciyarsa lokacin da ya ga kofaton. Ga doki har doki amma kofaton na sakaina, ya sake cewa da kansa. Budurwar ta dube shi yayin da ta tabbatar ya kare mata kallo, sannan ta fara matsawa kusa da shi. Nuruddini ya tsalle gefe guda don gudun kada ta taka shi da kofato. Kada ka ji tsoro na Nuruddini, domin wallahi a yanzu babu cuta ko cin amana tsakanina da kai, sai so da ƙauna da amincewa. Duk duniyar nan a yanzu babu wanda nake ƙauna sai kai, ba don komai ba kuwa sai don ganin kai ne mutum bil'adama na farko da ya fara ganina a mummunar kamata bai some ba. Ta ɗan yi shiru ga barin daddaɗar magana cikin murya mai kamar sarewar mutanen Hindu, sannan ta ci gaba da cewa, dube ni da kyau Nuruddini, kyakkyawa ce kana so na? Nuruddini ya dube ta tun daga kan kyakkyawar fuskarta har zuwa kan kofatanta. Jikinsa na rawa ya sake duban ta ya ce, tabbas babu wani ɗan adam da zai ganki ya ce ba ya son ki, amma idan yana da hankali babu abin da zai sa ma ya kusance ki, ballantana ma har ya so ki, da wannan gaɓa-gaɓan kofatan a ƙafarki. Ya nuna kofatan da ke ƙafarta, sannan ya ɗan ja da baya kamar wanda ake bi da bakin wuta. Budurwar mai kofato ta dube shi sannan ta haɗa fuska ta ce, da wani ne ya faɗi haka ba kai ba sai na tsotse jininsa na shanye ɓargonsa, sannan na karairaye ƙashinsa na watsar a bayan duniya. Tsohon lokaci budurwar tana kallonsa, kawai bata ce da shi komai ba. Jikin Nuruddini ya fara tsuma, domin a tunaninsa rikicewa za ta yi ta zuwa jibgegiyar halittar nan ta ɗazu. To amma ga mamakinsa, sai budurwar ta sake haskake shi da wani tattausan murmushi. Ka daina jin tsoro na Nuruddini, ai na riga na yi maka alƙawarin ba zan taɓa cutar da kai ba, kuma ni mai ƙoƙari a ce gurin cika alƙawari, ba kamar ku ba ne bil'adama. Budurwar mai kofato ta ja da baya, sannan sai ta durƙusa ƙasa. Kyakkyawar doguwar rigar da ke jikinta mai sheƙi da ƙamshin gaske ta sauko ta lulluɓe kofaton. Kusan tsawon daƙiƙu 20, sannan ta sake miƙewa tsaye. Tun kafin doguwar rigar ta gama ɗagewa sama, Nuruddini ya hango santala-santalan tafin ƙafar kyawawan gaske. Bai taɓa ganin tafin ƙafar mace mai kyawun su ba. Daman ku 'yan adam gajen haƙuri ne da ku. Da tun farko ma ka yi haƙuri sannu a hankali za ka ga surar da baka taɓa ganin irinta a jikin wata 'ya mace ba a duniyar nan. Ta ɗan yi shiru tana karkaɗa awarwaron da ke hannunta kan ta ci gaba da cewa, sunana Amal, 'yar sarkin aljanu. Mahaifina shi ke sarautar duk aljanun da ke wannan nahiyar. Mu ba ƙananan aljanu ba ne. Don haka ina so ka kwantar da hankalinka, da sannu zan kai ka ku gana da mahaifina. Mutumin kirki ne kuma na san dole ne ma ya ƙaunace ka in dai na ba shi labarinka, domin yana son jarumi irinka. Budurwa Amal ta ɗaga hannunta sama sai ga farantan abinci da kayan marmari iri-iri na sauka a gabansu. Ba a daɗe ba sai wata ƙatuwar rumfa ta alfarma ta sauko daga sama ta kare musu ruwan saman da har yanzu yake zuba kaɗan-kaɗan. Amal ta zauna, amma Nuruddini ya ƙi motsawa daga inda yake. Har yanzu gani yake yi kamar za ta sake rikicewa zuwa wata halittar mai ban tsoro. Zauna mana Nuruddini, ko har yanzu tsoro na kake ji? Haba Nuruddini, ka yarda mana da alƙawarina. Ai ni da kai yanzu mun zama ɗaya. Jin haka shi ya sa Nuruddini ya koma can gefe guda a cikin rumfar ya zauna a kan lallausar kilishin da ya mamaye duk cikin rumfar. Nuruddini ya ɗan lallatsa kilishin da hannunsa, laushi tuɓus kamar katifa. Matso kusa da ni mana Nuruddini, ta ce da shi a tausashe. Nuruddini ya yi ƙarfi hali ya matso kusa da ita ya zauna jikinsa na rawa. Har yanzu tunani yake za ta rikice. Amal ta dubi Nuruddini sannan ta yi masa murmushi, ta daɗa matsawa dab da shi, har yana iya jin hucin numfashinta mai ƙamshin turare a fuskarsa. Ashe su ma dai aljanu suna numfashi irin na ɗan adam, Nuruddini ya faɗi cikin ransa. Ka yi min murmushi mana Nuruddini, ko ba ka so na ne?
A karo na farko sai Nuraddini ya yi ƙoƙari, ya jefe ta da wani ɗan saurayin fatalwar murmushi. Amal ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Nuraddini, kana so na kuwa? Wane ne zai iya duban ki a haka ya ce ba ya son kyakkyawa kamar ki? Ai kowa yana son mai kyau, in dai ƙafa babu kofato." Nuraddini ya ce da ita yana duban fuskarta mai sheƙi. Amal ta yi shiru tana sauraron sa, sannan sai ta rankwafa ta zaro kyakkyawan kanta akan kafaɗarsa ta ce, "Na ji daɗi Nuraddini, wallahi ni ma ina son ka matuƙar so, na ji daɗin cewar kai ma kana so na." Ta ɗan yi shiru tana wasa da gashin kanta akan ƙafarsa. Nuraddini ya ɗimauce saboda ni'ima da ƙamshin turare da ke tashi daga cikin gashinta. Ina son ka sani cewa daga yau ka yi sallama da talauci har abada, muddin kana tare da ni. Ni'imar duniya kam ka haɗu da ita. Duk abin da kake so ka ambace shi kawai ka samu masoyina. Sannan kuma na yi maka alƙawarin idan jarabawarku ta ƙarshe ta zo, kada ka damu kanka da wani karatu, domin ni da kai za mu yi jarabawar. Zan zo na buɗe maka tafin hannuna, duk abin da kake buƙatar sani yana nan a rubuce. Sai dai kuma ina son ka sani cewa kai kaɗai ne ke da ikon ganina. Amal ta ɗan yi shiru sannan sai ta ci gaba da cewa, "To Nuraddini, ni dai ka ji alƙawarina, saura naka Nuraddini. Ina son ka yi min alƙawarin idan duk na yi maka waɗannan abubuwan da na yi maka alƙawari za ka aure ni." Amsa kuwar tambayar ta daki dodon kunnensa a bazata. Haƙiƙa al'amarin ban mamaki na faruwa gare shi cikin daren nan. Nuraddini ya sa hannunsa a karo na farko ya dafa kyakkyawan hannunta yana tunani. Ni Nuraddini yau da auren aljana, ya faɗi cikin ransa, ko da yake ba aibu ba ne na aure ta, in dai har za ta mayar da ni mai arziki. To daman duk duniya ma me ake nema in ba kuɗin ba, to kuma ga shi sun zo min a bulus, in kuwa haka ne ma me zai hana ni aurenta? A lokacin ne to Badawiya ta faɗo masa a rai, haƙiƙa yana son Badawiya matuƙar so, domin ta daɗe tana wahala a kansa iri-iri. Don me yanzu dare ɗaya zai mata haka? Don kawai ya haɗu da aljana mai siffa biyu, mummuna da kyakkyawar siffa. Wa ya sani ma ko nan gaba in ya sake ya aure ta ta sake rikicewa, amma dai bari na fara cin bulus ɗin kafin na yanke shawara. Tabbas ba zan taɓa barin Badawiya mai so na tsantsa, ba don jarumtata ba ko rashin tsorona, ya ce da kansa a zuciya sannan sai ya ce a fili, "Zan aure ki Amal." Amal ta ɗago kanta da ke kan kafaɗarsa ta dube shi ta ce, "Da gaske Nuraddini? Don Allah da gaske kake za ka aure ni?" "Da gaske nake mana Amal, ai na faɗa miki babu wani mutum da zai ce baya ƙaunar ki a duniyar nan." Nuraddini ya ce yana duban fuskarta. "Alƙawarin fa Nuraddini, na san halinku na 'yan adam, ba ku da alƙawari, ba duk 'yan adam suka zama ɗaya ba, ni zan riƙe alƙawari." "To shi kenan Nuraddini, tunda ka amince gobe sai ka shirya mu tafi na kai ka gurin mahaifina ku gana, sannan kuma shi ma ka yi mashi alƙawarin za ka aure ni." Gaban Nuraddini ya faɗi, jin cewa za a tafi da shi gurin sarkin aljanu. Ya dube ta a tsorace zai yi magana sai ta ɗaga masa hannu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.